Bismillahir Rahmanir Rahim. Gidan aro, kashi na 20. Ana tsaka da watsewa liman ya miƙe yana faɗin, bayan Allah ku dakata, ku dakata, ku ji tausayin na ƙasa da ku. Idan akwai mai kuɗaɗen nan, don Allah ya taimaka ya biya bashin nan. Shin babu wanda zai iya sauke nauyin bashin nan? Kamar daga sama liman ya ji wata murya tana faɗin akwai wanda zai biya bashin. A tare liman da 'yan tsirarin mutanen da suka rage suka jiyo suna duban mutanen da suka shigo masallacin. Wani matashi ne sanye da baƙaƙen kaya suit, fuskar sarfa da baƙin gilashi. Sai dai suna shigowa harabar masallacin saurayin ya zame gilas ɗin da ke makale a idanunsa, fuskarsa ta bayyana. Tare da shi wani mutum ne wanda shi ya ɗan manyanta, sannan manyan kaya ne a jikinsa. Cike da tsananin mamaki Asad da ke zaune a wani ɓangare na harabar masallacin, ya yi ɓadda kama yana kula da duk abin da ke faruwa game da auren Sadiya da Alhaji Isiyaku, kamar da yadda Ma'azam ɗin ya saka shi. Ya miƙe cikin mamaki yana duban Ma'azam da san bai san yaushe ya iso garin ba. Ji kawai yake bakinsa na furta unbelievable. You are unbelievable. Mu'azzam Gamji. Ma'azam da Kawu Salman suka ci gaba da takowa cikin masallacin a nutse. Suna ƙarasuwa suka miƙa Malam Liman hannu suka yi musabiha. Malam Liman ya koma ya zauna yana nuna musu waje cewa su zauna su ma. Kawu Salman da Ma'azam suka zauna daga gefe. Fara'ar Malam Liman ta ƙaru, lokaci guda yake furta Allahu Akbar. Na san na kirki ba za su ƙare ba. Duk da cewar taimako don Allah ya yi wuya a duniyan nan, na ƙwarai ba za su ƙare ba. Bayan Allah, yanda kuka yi wannan niyyar taimako, Ubangiji ya biya ku da aljanna. Allah ya saka muku da mafificin alkhairi. Yanda kuka yaye wa'annan bayan Allah damuwarsu ta gidan duniya, Ubangiji ya yaye muku damuwarku ta lahira. Kawu Salman da ya ji ruwan addu'a tuni ya ɗaga hannayensa biyu yana amsawa da amin malam. Mu'azzami ya ɗan gyaran murya yana mai matso da kunnensa kusa da Kawu Salman. Cikin sigar raɗa yake furta kawu, mu gama abin da ya kawo nan. Kawu Salman ya jinjina kai sannan ya tura hannunsa cikin babban riga ya ciro kuɗaɗen da ke cikin leda 'yan dubu-dubu. Lokaci guda ya ajiye su a gaban Malam Liman. Wannan ₦1,500,000 ne, bashin da ake bin iyalan marigayi Malam Ibrahim. Malam Liman ya jinjina kai cike da jin daɗi har da su sujada shukur yana ɗaga hannayensa sama yana wa Allah godiya. Faɗi yake alhamdulillah, yau Allah ya yi an cire waɗannan bayan Allah ƙangin bashi. Bai kai aya ba Kawu Salman ya kuma ciro wasu kuɗaɗen a cikin aljihunsa. Wannan karan rafa 'yan dubu ne bunch ɗaya, wato 100,000 kenan. Ya kuma ajiye a gaban Malam Liman. Baki sake da mamaki Malam Liman yake dubansa wannan karan. Alhaji, wannan kuma na menene? Kawu Salman ya gyara zaman babbar rigarsa kafin ya soma faɗin sunana Alhaji Salman Gamji. Wannan ɗan ɗan uwana ne mai suna Mu'azzam Gamji. Baka da buƙatar yin dogon bincike a kanmu, domin ahalinmu sananne ne a faɗin garin Abuja da kewaye. Ya ɗora hannunsa guda ɗaya akan kuɗaɗen da ake bin su Sadiya bashi, ya ce wannan bashin da ake bin Sadiya da mahaifiyarta ne. Ya kuma ɗora ɗaya hannun nasa akan ₦100,000, ya ce wannan kuma ₦100,000. Sadakin ɗana ne Mu'azzam da yarinyar da aka miƙa maka ragamar jagorancin aurenta, wato Sadiya. Kafin Malam Liman ya kuma wata magana, Kawu Salman ya zaro doguwar takarda ya miƙa Malam Liman. Wannan takarda ce kuma shaida ce da ke tabbatar da cewa ɗana Mu'azzam lafiyayye ne, bai da wata cuta da za ta hana shi aure, sannan genotype ɗinsa AA ne, wanda a ƙa'ida zai iya auren mace mai kowane irin genotype, ko da kuwa SS ce. Domin na san ana ci gaba da wayar da kai cewar idan za a yi aure, a auna jinin mutum, a san wani irin jini yake ɗauke da shi, domin a guje wa tsautsayin samun yaran da za a zo a yi ta faman jinya, suna shan wahala, iyayensu ma na shan wahala, wanda an san akwai ƙaddara, amma idan akwai hanyar da za a bi a kiyaye faruwar hakan, yin hakan shi ya fi alfanu, don ko a musulunci akwai rigakafi, kuma an amince da hakan. Dan da Kawu Salman ya soma magana Malam Liman ke dubansa, ya ɗan girgiza kai ya ce Alhaji, idan na fahimce ka, kai ma ka biya bashin ne domin ka karɓo wa ɗanka auren ita Sadiyar? Kawu Salman ya jinjina kai yana faɗin ƙwarai kuwa Malam Liman. Ai idan ban ɓata ba, dama aure da ita za a yi ga Alhaji Isiyaku, ko ba haka ba? Malam Liman ya jinjina kai a hankali kafin ya ce haka ne. Amma ai da yadda ita yarinya da mahaifiyarta muka yi za a ba Alhaji Isiyaku aurenta. Ba mu yi da su za a aurar da ita ga ɗanka ba. Alhaji, aure ai ba abun wasa ba ne. Kawu Salman ya murmusa ya ce ƙwarai kuwa, aure ba abun wasa ba ne. Shi yasa na gabatar maka da komai tun ma kafin ka tambaya. Sannan na tabbatar ita ma yarinyar dama auren sadaukarwa za ta yi don a biya musu bashin, ba wai don soyayya ba. Bana ko haufi yarinyar nan ba ta son Alhaji Isiyaku. Amma fa idan ba za ka ba mu aurenta ba, mu ma za mu tattara ina mu ina mu, Allah ya ba mu alkhairi. Ya ƙara shi yana ƙoƙarin janyo kuɗaɗen. Liman ya tsunduma a cikin tunanin alƙawarin taimakawa su Sadiya da yi. Yana tsoron kar wannan ita ce damarsa ta ƙarshe kuma ta kubce musu. Idan yarinya da mahaifiyarta suka tafi gidan yari baya jin zai iya yafe wa kansa.
Bayan alkawarin taimaka musu da yi. Sannan mahaifin yarinyar nan marigayi yana ɗaya daga cikin members ɗin kwamiti ɗin masallaci. Ba zai so haka ta faru da ahalin marigayin ba. To amma idan ya aure da ita ga wannan matashi ba tare da saninsu ba, shin ya yi daidai? Gaba ɗaya kan Malam Liman ya cinkushe, ganin dama ta ƙarshe na ƙoƙarin kubce masa. Take ji wani ɓangare mai girma na zuciyarsa yana faɗa masa, kar ka bari mutanen nan su fice daga masallacin nan, ba ka da sauran zaɓi. Za ka jima kana jin ciwo idan ta ba ta kai iyalan marigayi gidan yari. Lokaci guda Malam Liman ya dakatar da su, Mu'azzam ya saki murmushi ta gefen baki. Take Liman ya ce ya amince idan har za su sauke wasu Sadiya nauyin bashin nan. Kawu Salman ya juya ya dubi sauran tsirarin mutanen da ke harabar masallaci, don dama ba cikin masallacin suke ba, zaune suke a haraba. Ya ce, bayan Allah ku zama shaidu. Nan take shika-shikan aure suka haɗu, aka samu waliyi, wakili, siga da kuma sadaki da shaidu. Don haka aka ɗaura auren Mu'azzam Marwan Gamji da amaryarsa Sadiya Ibrahim kan sadaki ₦100,000 lakadan ba ajalan ba. Asad ko daskarewa ya kawai a wajen, don ya kasa yarda da abin da Mu'azzam ya aikata, kawai wai don ya cimma burin bincikensa. Kai, ba ka da hankali Mu'azzam Gamji. Asad ya faɗa yana mai girgiza kai cikin rashin yarda da abin da Mu'azzam ɗin ya aikata. Ana haka wasu matasa suka shigo masallacin a hargitse. Gaba ɗaya Suleiman suka miƙe tsatsaye har ma da su Mu'azzam. Duban matasan suke da ke ta faman haki. Malam Liman ya soma tambayar su, kai lafiya? Lafiya kuka shigo masallaci haka? Subhanallahi. Ɗaya daga cikin samarin ya duka yana haki. Malam, Alhaji Isiyaku canji ne. Malam Liman ya juyo ya dubi su Mu'azzam, sannan ya dubi sauran ya ce, subhanallahi. Me ya samu Alhajin? Taron nan fa isowarsa kawai muke jira. Allah bai za a yi auren da shi ba, dan duk mun yi zaton janye waye. Malam, wallahi wasu mutane ne muka ga sun zo sun saka shi a mota, sun yi waccan hanyar da shi. Ɗayan ya faɗi yana haki. Malam Liman da su Mu'azzam suka dubi juna cikin kaduwa. Sai kuma Liman ya dubi matashin ya ce, wasu mutane ne suka ɗauke shi kenan? Malam, ina ganin 'yan garkuwa ne, don duk sun rufe fuskokinsu da baƙaƙen yadi, babu wanda yake iya ganin fuskokinsu. Subhanallahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da Suleiman suka riƙa faɗi kenan. Wannan karan Asad ne ya ƙaraso yana tambayar saurayin ta ina su Alhaji Isiyakun suka yi. Malam Liman ya ce, ai kuwa kafin a watse daga taron nan ya zama dole ne a sanar da 'yan sanda. Mu'azzam ya dubi Malam Liman ya ce, kar ka damu malam, ni ɗan sanda ne, za mu kula da wannan. Lokaci guda ya ciro wayarsa yana neman backup. Dan dama ya san masu bibiyar su Sadiya ba lalle ne su ƙyale Alhaji Isiyaku ba, muddin suka ji zai aure ta, tunda yarinyar da ahalinta suke targeting. Lokaci guda ya fice daga harabar masallacin waya manna a kunnensa. A can gidan Alhaji Isiyaku ko labari ya isar musu cewar an ga wasu mutane masu fuskoki a rufe da baƙaƙen mask sun sace Alhaji Isiyaku. Hankalin maman Sabira da Sabira ya kuma tashi. Ba shiri Sabira ta fice ta taho gidan su Sadiya. Masu kiɗan ta ba suna tsaka da kiɗa ta ba na rawa. Sabira ta shigo a burkice. Ta yo kan Sadiya ta cakumo ta tana faɗin, ina mahaifina Sadiya? Ki faɗa min, su wane ne suka sace babana? Ki faɗa min Sadiya. To fa, wannan shine ana wata ga wata. Wai an sace Alhaji Isiyaku ango. Cak sautin kiɗan ƙwarya ya daina tashi. Su ta bawa ma kamar an zare musu batir, da ni suka dakata da rawar da suke. Kowa ya jiyo yana duban Sabira da ke jijjiga Sadiya tana faɗin ina ta kai mata mahaifinta. Sai ta bawa da ayarinta tuni suka fice. Ta bawa na faɗin, ku tashi mu je, zama bai gan mu ba an sace ango. Wayyo Allah kuɗaɗe na, na shiga uku ni ta bawa, waye zai biya ni bashin nan yanzu? Wayyo Allah na shiga uku. Gaskiya Sadiya farar ƙafa gare ki. A ce aure biyu ana fasawa? Kaman bakin uwa? Ko da yake ai dama bakin uwar ce ke, matsiyata masu baƙar ƙaddara. Haka ta ba ta dinga ihu a lungun hannunta aka tana tsine masu Sadiya. Ita damuwarta ba ɓacewar Alhaji Isiyaku ba, bashin su Sadiya da zai biya shine damuwarta. A nan cikin gidan su Sadiya ko kuka kawai Sadiya take, tana faman duban Sabira da ke ci gaba da jijjiga ta, wacce ita ma kukan take. Cikin kuka Sadiya ke furta, Sabira ban sani ba, wallahi ban san komai ba, ki yadda da ni, ina zan ɗauki mahaifinki in kai shi. Ita ma Sabira cikin kuka take girgiza Sadiya tana faɗin, ƙarya kike Sadiya, ai kin taɓa min ƙarya. Me yasa kike tunanin yanzu zan yarda da ke? Ke ba komai bace face ido a naira. Ni ma shashasha ce da na kasa ganin ainihin kalar ki tuntuni. Na san ba son mahaifina kike ba, saboda kuɗinsa kika amince zaki aure shi. Shi yasa kika sa aka sace shi, dan kake aure shi, dan ki amshi kuɗaɗe masu yawa a wajen shi. Ji nake kamar ma ban san ki ba Sadiya. Tunda kika yi tarayya da ɗan ta'adda irin Sagir, to za ki iya yi da masu garkuwa ma. Ke kika tsara duk wannan abun, kawai ki yadda. Me yasa ba za ki yadda ba? Ta ƙarashe tana mai tura Sadiyar da ƙarfin gaske.
Sadiya ko bata faɗa ko ina ba sai jikin Ma'azam da shigowarsa kenan gidan. Hannayensa duka biyu ya sa ya tallafo ta. Sadiya ta ɗago idanunta masu zubar da hawaye tana duban mutumin da ta faɗo ƙirjinsa, wanda ba kowa ba ne face wannan ɗan sandan da suka yi karo kwanaki, kuma shine mutumin da ke bincike akan mutuwar Sagir. Su duka biyun suka ƙura juna idanu, lokaci guda ta ji ya riƙo hannunta yana faɗin, "Zo mu je. A nan rayuwarki tana cikin hatsari. Mu je." Ya ƙara shi yana ƙoƙarin janyo hannunta da ƙarfin gaske. Sadiya da tsananin tsoro ya gama cika ta, ta soma ƙoƙarin ƙwace hannunta tana faɗin, "Tsaya, ina za mu je? Ina za ka kai ni? Ni ka sake ni, ka sakar min hannu, ka sake ni, ina za ka kai ni?" Ta fincike hannunta da ƙarfin gaske tana huci tana dubansa. Lokaci guda ta ci gaba da faɗin, "Dan kai ɗan sanda ne baya nufin cewa za ka iya kama ni a duk sanda ka ga dama, Malam Inspector." Ma'azam da ke tsananin huci yana dubanta, lokaci guda ya kuma takowa gabanta. Wani irin duba yake mata wanda za a iya kiransa da duban tsana. "Kina so ki san ko ni wane ne a gare ki?" Ya kuma matsowa kusa da ita sosai, sannan ya ce, "Okay, to ina da cikakken iko a kanki. Idan na ce muku ni ne mutumin da na biya bashin da kuka ciwo fa?" Kirjin Sadiya ya wani irin bugawa, tana dubansa da idanuwanta da har yanzu zubar da hawaye suke. Lokaci guda kuma ta ji wani irin ƙarfin zuciya na zuwa mata bayan tilin iftila'i na rayuwar da ta gani. Hawaye ne a cikin idanuwanta, amma murmushin takaici ta sakar masa. Tana dubansa cikin idanu ba tare da wani tsoro ko ɗar ba. Ta ce, "Kai, matalaucin ɗan sanda kamar kai, wanda bai dogara da komai ba face cuku-cuku da karɓar cin hanci da rashawa. Ba shi da waɗannan kuɗaɗen da kake mafarkin ka biya su a matsayin bashi na ni Sadiya. Ka fahimta?" Ta ƙarashe tana sakin huci. Da mugun mamaki Ma'azam ke dubanta, idanunsa na kuma kaɗawa. Wani wulaƙantaccen kallo yake mata daga sama har ƙasa. Yana tuna duk maganganun da ake faɗi na rashin kamun kai game da ita. Ya kuma tuna da magana da yanzu ta faɗa masa na cewar matalaucin ɗan sanda kamar shi, mai karɓar cin hanci da rashawa, bai isa ya biya bashin da ake binta ba. A hankali ya kaɗa kai, idanunsa na kuma yin ja. "Za ki maimaita wannan maganar. Idan har suna na Ma'azam Abubakar Gamji, za ki maimaita." Daidai lokacin Umma ta ƙaraso tana ƙoƙarin janye Sadiya. Ta ɗago ido tana aika Ma'azam wani mugun kallo. "Ka ga bawan Allah, ka fice daga gidan nan. Dan kana matsayin ɗan sanda babu dokar da ta baka damar shigowa cikin gidanmu. Ka ce za ka ci mutuncinmu don muna talakawa. Ka fita na ce." Umma ta ƙarasa tana nuna masa hanya. Idanunsa da suka kaɗa suka yi jajir yana ga Sadiya, yana aika mata wani irin kallo. Sannan ya maida dubansa ga Umma. Sai kuma ya sadda kansa ƙasa kamar yana tunanin wani abu. Ya sake duban Umma, sai kuma ya sa kai ya fice daga gidan. A daidai ƙofa ya haɗu da Malam Liman suna sallama, alaman za su shiga gidan. Bai iya ce da su komai ba, ya sa kai ya wuce da sauri. Malam Liman ya bi shi da kallo yana jin zuciyarsa na masa wani irin rauni. Anya bai yi gangancin ba da auren Sadiya ga wannan ɗan sandan ba? Take ya je yana tuhumar kansa da aikata babban laifi. Jiya kamar ba zai iya duban Sadiya da mahaifiyarta ya faɗa musu abin da ya aikata ba. Mu'azzam ko yana ficewa daga gidan ya nufi inda Asad ke tsaye. Kawu Salman ko tuni ya cika rigarsa da iska. Mu'azzam na ƙarasowa wajen ya ga Asad ya kara waya a kunne yana faɗin, "Eh Yusuf, akwai matsala a nan. Zan turo maka inda muke." Jiya ya an fusga waya kafin ya kai aya. Ya karkato yana duban Mu'azzam da mamaki. "Mu'azzam, ina fa kiran backup ne. Ya kamata mu san su waye suka ɗauki mutumin nan." Ba tare da Mu'azzam ya bashi amsa ba ya shiga janyo hannunsa yana faɗin, "Babu wanda zaka kira. Biyo ni kawai." Azare dube shi da mamaki har suka isa gurin motar Mu'azzam ɗin. Ya buɗe ya shiga yayin da Asad ɗin ma ya buɗe ɗaya ɓangaren ya shiga. Shi yanzu har ga Allah tsoro Mu'azzam yake bashi bayan wannan birkitaccen auren da ya yi. Asad ya zuba masa idanu kawai yana kallon yadda yake kwasansa akan kwalta kamar za su bar gari. A gidan su Sadiya ko tabarma Umma ta shimfiɗa su Malam Liman. Ko daga yanayin da ta gansa a ciki ta fahimci akwai matsala mai girma. Sai dai ta jingina hakan da sace Alhaji Isiyaku da aka ce an yi. Ta zauna daga ɗaya ɓangaren suka gaisa, yayin da Malam Liman ya aje baƙar leda biba a gaban shi. Sai da ya ɗan gyaran murya kafin ya soma faɗin, "Wato uwa ne, ita rayuwar nan da kike gani komai rubutacce ne tun kafin a same mu. Idan Ubangiji ya ƙaddara faruwar abu, to fa bawa bai isa ya ja da hakan ba. Sannan ina so ki sani, mutum baya tsallake matarsa. Muddin matarsa ce, to ko a ina take kuma ko menene sanadi, sai ya je ya cimma matarsa a duk inda take." Jikin Umma ya sanyi matuƙa, ta jinjina masa kai a hankali tana mai furta, "Haka ne malam." Malam Liman ya ci gaba da faɗin, "Alhamdulillah, na ji daɗi da kika fahimci haka uwa ne. Sannan akwai magana mai girma da nake tafa da ita, ina son na sanar da ku daga ke har Sadiya. Na san kun ji cewar an ɗauki Alhaji Isiyaku yau a ƙofar gidansa, bayan ya fito zai halarci wajen ɗaurin aurensa da Sadiya." Umma ta jinjina kai a hankali tana jin ƙirjinta na tsananta faɗuwa. Malam Liman ya ɗan kifa kansa kaɗan yana ganin girman magana da zai faɗa musu.
Ya ɗan muskuta yana gyara zaman rawaninsa. To uwa na aure dai bai yiwu da Alhaji Isiyaku ba. Umma ta dube shi da mamaki, amma sai ta ɗan murmusa ta ce, Allah sarki malam, ai babu komai, haka Allah ya nufa. Dama kullum cikin kai masa kokenmu muke, muna roƙonsa ya zaɓi abin da ya fi alkhairi ya kuma dubi lamarinmu. Na tabbata idan bai ƙadari wannan aure ba, ƙudurarsa da buwayarsa su suka dakatar da afkuwarsa. Ina kuma da tabbacin hakan shine abin da ya zaɓar wa ‘yata. Mun kuma gode da jarabawa da yake aiko mana daki-daki. Fata na Allah ya nufi mu ci wannan jarabawa. Malam, kar ka damu, na san ka iyaka ƙoƙarinka wajen ganin ka sauke mana wannan nauyi na bashi da ke kanmu. Ubangiji ya saka maka da alkhairi duniya da lahira. Idan Allah ya nufa zai turo mana wata hanya da za mu samu biyan waɗannan kuɗaɗe da ke kanmu. Malam Liman ya ɗan share ƙwallon da ta zubo masa. Lokaci guda yake furta, Sadiya ya ce a waje na uwa ne. Ki daina mun godiya, ni babu abin da na mata. Sannan idan babu damuwa, ina so ta fito ita ma, domin abin da zan faɗi muku yanzu ya shafi rayuwarta. Sannan zai iya canza rayuwarta a nan gaba. Wannan karan bugun zuciyar Umma ya ƙaru. Ta dubi Habib da ke zaune a can gefe yana ‘yan wasansa, abinka da yaro. Ta ce, Habib, shiga ka kira addakku. Habib ya jinjina kai sannan ya miƙe ya shige ciki kiran Sadiya. Jiki a matuƙar sanye Sadiya ta fito, ga zuciyarta tana tsananta yankewa tunda Habib ya ce wai Malam Liman da Umma na kiranta. Ta fito sanye da hijabinta, ta duka daga can gefe kusa da Umma ta gaida Malam Liman. Malam Liman ya amsa zuciyarsa cike da tausayin yarinyar. Ba zai gushe ba yana mata addu'ar samun farin ciki mai ɗorewa cikin gidan aurenta. Yana fatan wannan aure nata da ya haɗa da Ma'azzam ya zamo alkhairi a gare ta da mahaifiyarta har ma da 'yan uwanta. Malam Liman ya dube ta yana jin rauni sosai haɗi da tuhumar kansa. Halimatu, ya ambato asalin sunanta wanda babu mai kiranta da wannan sunan sai mahaifinta. Na'am baba, ta ji bakinta ya furta hakan ba tare da ta san dalili ba. Sai dai ta fi danganta da hakan da cewar ya kira sunanta ne da siga da mahaifinta ke kiranta da shi, shi yasa ta kira shi da baba ita ma. Malam Liman ko ya ji daɗin ambatansa da baba da ta yi. A hankali ya soma furta, ina so ki sani, da a ce ina da halin da zan sauke muku wannan bashin, ba sai kin kai ga sadaukar da farin cikin ki ba kin auri wanda ba kya so. Halimatu, kin ɗauke ni a matsayin mahaifi? Sadiya ta dube shi sai kuma ta dubi mahaifiyarta. A hankali ta jinjina masa kai. Malam Liman ya share hawayen da suka gangaro masa. Ban san ya za ku ɗauki al'amarin ba, amma ina so ku sani, ni mai neman yafiyarku ne, musamman ma ke Sadiya. Ki yafe min kan haɗin aurenki da ne ba tare da saninki ba, bayan kin ɗauki matsayi mai girma kin bani. Ki yafe min ‘yata, ban yi hakan don wulaƙanci ko cin zarafi ba. Sai dai na yi hakan ne gudun kar dama ta ƙarshe ta kubce mana. Sannan ina so ki sani, ni ɗan adam ne, ajizi wanda yake kuskure. Kar ku dube ni a matsayin malam ko liman. Ku dube ni a matsayin ɗan adam kuma bawan Allah mai kuskure. E zuwa lokacin hawayen Sadiya ya ƙaru. Ta girgiza kai tana faɗin, Baba Liman, duk abin da ka yanke a kaina zan yi na'am da shi, kuma za ka same ni mai maka biyayya kamar yadda zan yi wa mahaifina. Zan ji daɗi matuƙa a ce na samu damar yi maka biyayya irin wacce ban yi wa mahaifina ba a lokacin da yake raye. Hakika zan ji daɗin hakan. Duk hukuncin da ka yanke a kaina daidai ne, na san ba za ka yi abin da zai cutar da ni ba. Liman da abokan tafiyarsa suka share hawayen da ya gangaro musu. Da kyan Liman ya saita kansa kafin ya ce, Halimatu, a yau sanda muka yi zaton Alhaji Isiyaku ya janye wa aurenki ne gudun kar ya biya bashi, na ba da aurenki ga wani. Masu saurare, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.